Labaran barka da asuba.
To za a ji cewa gwamnatocin Kano da Jigawa sun rufe makarantu ba tare da wani ɓata lokaci ba. Ƙungiyar malamai ta ƙasa tana shirin tsunduma yajin aiki saboda barazanar tsaro da ake fuskanta a makarantun sassan ƙasar nan. Gwamnatin tarayya ta ba da umarnin rufe layukan waya da ba su da lambar shaidar ɗan ƙasa daga ranar 30 ga watan da muke ciki. A ƙetare kuwa, babban na hannun daman shugaba Trump ya taya Joe Biden murnar nasarar lashe zaɓen shugabancin ƙasar Amurka. Tumi sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan safiya, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya a yau Laraba, wadda take zama 30 ga watan Rabi'u Thani shekara 1442 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da garin Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 16 ga watan Disamba na shekarar 2020 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Suna na Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Gwamnatin jihar Kano ta bada umarnin rufe daukacin makarantun gwamnati da masu zaman kansu ba tare da wani ɓata lokaci ba. Kwamishinan ilimi na jihar Kano Muhammad Sanusi Kiru shine sanar da umarnin cikin wata sanarwa da aka fitar da maraicin jiya. Ya buƙaci iyaye da suke da ɗalibai a makarantun kwana da su je yau Laraba domin ɗauko yaransu. Ko da yake kwamishinan bai faɗi dalilan ɗaukar matakin rufe makarantun ba, amma ana ganin hakan baya rasa nasaba da sake bullowar annobar corona a sassan ƙasar nan, ko kuma harin da aka kai wa ɗaliban makarantar sakandaren Kankara da ke jihar Katsina a daren ranar Juma'ar da ta gabata.
Ina sanar da shugabannin makarantu da iyayen yara cewar gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ba da umarni, ya sahale ma'aikatar ilimi ta jihar Kano cewa ta rufe dukkan makarantu da suke a jihar Kano mallakar gwamnati da masu zaman kansu ba tare da bata lokaci ba. A don haka muna kira ga iyayen yara, musamman waɗanda 'ya'yansu suke a makarantun kwana, da su gaggauta ɗauko su daga makarantu daga gobe idan Allah ya kai mu. Wannan sanarwa da umarni ya fara aiki nan take.
To a wani labarin makamancin wannan kuwa, gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ba da umarni a rufe daukacin manyan makarantun koyar da harkokin kiwon lafiya na gwamnati da masu zaman kansu da ke jihar nan. Makarantun da sun haɗa da masu koyar da aikin jinya da makarantun koyar da aikin unguwar zoma da makarantun kimiyyar lafiya da kuma makarantun tsaftar muhalli. A cikin wata sanarwa da kwamishinan lafiya na jihar Kano Dr. Aminu Ibrahim Tsanyawa ya fitar, ya bayyana cewa umarnin rufe makarantun ya fara aiki ne nan take, yana mai kira ga iyayen yara da su je makarantun da 'ya'yansu suke domin su ɗauke su a yau Laraba da nufin komawa gida.
A nan kuma gwamnatin jihar Jigawa ita ma ta bada umarnin rufe makarantun gwamnati da masu zaman kansu na firamare da sakandare da kajiya Talata. Bayanin haka yana ƙunshi a cikin wata sanarwa da babban sakataren ma'aikatar ilimi a jihar Jigawa Alhaji Rabi Adamu ya fitar a Dutse, babban birnin jihar. Sanarwar ta shawarci iyayen yara da su shirya zuwa kwashe yaransu daga makarantun kwana a yau Laraba. Babu wani dalili da aka zayyana game da ɗaukar matakin. A jihar Zamfara kuwa, gwamna Bello Matawalle ya bada umarnin rufe makarantun kwana da je kaka dawo waɗanda suka yi iyaka da jihohin Katsina da Kaduna da kuma Sokoto saboda matsalolin tsaro da ake fuskanta.
To a nan kuwa, ƙungiyar malaman makaranta ta ƙasa NUT ta bayyana damuwarta akan ƙaruwar matsalolin tsaro da ake fuskanta a makarantun ƙasar nan biyo bayan yadda 'yan bindiga suka sace ɗalibai wanda har yanzu ba tantance adadinsu ba a makarantar sakandaren kimiyya da fasaha ta gwamnati da ke Kankara a jihar Katsina. Haka kuma ƙungiyar ta yi barazanar tsunduma yajin aiki domin yin Allah wadai da taɓarɓarewar tsaro a makarantu da kuma yadda ake zabarar da gwamnati don ganin cewa ta ɗauki mataki a kan al'amarin da ake fuskanta. Sakataren ƙungiyar NUT na ƙasa Dr. Mike Ene, wanda ya sanar da hakan a cikin wata sanarwa da aka fitar a birnin tarayya Abuja, ya bayyana cewa ɗaukar matakin ƙauracewa azujuwan ya zama wajibi saboda yadda ɗalibai suke rayuwa cikin halin fargaba tare da malamansu a makarantun ƙasar nan. A kuma sanarwar ta yi gargaɗin cewa muddin da hare-hare suka ci gaba da karuwa a makarantu, to hakan zai shafi kalandar karatu ta kakar 2019 zuwa 2020, wadda dama ta game da cikas tsawon watanni 6 saboda annobar corona.
'Yan bindiga ɗauke da muggan makamai sun kai hari ƙauyen Agu da ke ƙaramar hukumar Tegina a jihar Neja, inda suka yi amfani da babura wajen yin garkuwa da mutane kimanin 15. Rahotanni sun ce barayin mutanen sun shafe tsawon kwanaki 7 suna kaddamar da hare-hare a garin, kamar yadda za a ji ci gaban rahoton wakilinmu Bashir Ruwan Zafi daga birnin Mina.
Wasu mahara ɗauke da manyan bindigogi akan.